أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya halicce mu ya raya mu bisa doron shari'a. To a darasinmu na jiya mun tsaya a hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani akan sharrun nasi da khairun nasi. To Allah ya yau za mu dora. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙara cewa man allama waladahu ayatin min alqur'ani, duk wanda ya sanar da ɗansa aya guda ɗaya ta cikin alqur'ani, fa huwa khairul lahu min ibadati alfi sanatin. Wannan shi yafi alheri gare shi da ya zauna ya ta bauta ya ta bauta har tsawon shekara 1000 ba tare da ya ilimantar da ɗansa ba. Domin idan mutum ya ilimantar da ɗansa, ɗan zai zama na ka samu nutsuwa, ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka a kanka. Idan kuma ya zama na cewa ka tsaya kana ta bauta baka ilimantar da ɗanka ba, to wannan rashin ilimantar da shi da kai, fitintunin da zai dinga aiwatarwa da rigingimu da zai ɗibo maka ba za su barka kai bautar minti ɗaya ba. In za ka yi ta ma ba za ka yi ta cikin nutsuwa yadda Allah yake so ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man allama waladahu ayatin min alqur'ani khairul lahu min ibadati alfi sanati. Wanda ya sanar da ɗansa aya guda ɗaya ta alqur'ani shi ya fi a gare shi da yin ibada ta shekara 1000. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa khairul lahu, kuma shi ya fi alheri a gare shi min alfi dinarin ya tasaddaqu biha alal fuqara'i. Shi ya fi alheri gare shi da yin sadaka dinare 1000 zuwa ga talakawa wal masakina da miskinai. Kaga yanzu ya kamata mutane su yi amfani da wannan damar. Mutum kana da 'ya'ya ko ƙanne, tunda an zauna saboda wannan annoba da ake ciki, an zauna zaman gida ba makarantar boko ba ta addini. To idan ka zauna gida ba kawai ƙyale yara za a yi suna ta wasa suna ta tsalle-tsalle ba, sai ka ce ɗauko allunan ku, ɗauko littattafan ku, ɗauko tauhidi, hadisi, sira, fiqhu da makamantansu, sai a dinga yi musu muraja'a. Idan aka ji muraja'ar kansu ya ɗauki wannan karatun, sai ka ƙara musu gaba. Duk ran da aka ce an koma makaranta, to zai zama ƙwaƙwalwarsu ta ci gaba da reading, ba zai zama na ta yi down ba. Hakan yana da muhimmanci sosai. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kuma faɗa, man istaqbala aliman, duk wanda ya fuskanci malami, faqad istaqbalani, haƙiƙa ni ya fuskanta. Man jalasa aliman, wanda ya zauna da malami, faqad jalasani, haƙiƙa da ni ya zauna. Ma'ana abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi yanzu a matsayinka na al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, su malamai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al ulama warasatul anbiya'i, su malamai magada annabawa ne. To idan wani abu na ilimi ya harɗe maka ko ya shige maka duhu ko kake son ka aiwatar da wani abu kake kokonto, to idan ka fuskanci malami ka fuskance shi a matsayinsa na magajin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to Allah Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ɗauke wannan wakilcin kamar shi ka fuskanta. Ma'ana falalar da aka samu da albarkar da Allah zai sa maka wannan abin kamar ka fuskanci shugaba sallallahu alaihi wasallama. Hakan ka je ziyara ka zauna a gaban malami ka ziyarce shi dan Allah dan ma'aikin Allah a matsayin sa na halifa annabi, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce faka annama jalasa ne. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce man anfaqa dirhaman wahidan fi dalabil ilmi, duk wanda ya kashe dirhami guda ɗaya wajen neman ilimi, faka annama anfaqa alfa dinarin fi sabilillah, to shi zai zama kamar kwatankwacin wanda ya kashe dinare 1000 wajen tafiyar da shi a tafarkin Allah, kamar wajen yaƙi kenan ko makamancin haka. Domin idan ka yi amfani da ni dirhami guda ɗaya, in ka yi amfani da dirhami guda 1000 aka je aka yaƙi lokaci ɗaya aka gama, to idan ka yi amfani da dirhami ɗaya wajen neman ilimi, a misali ka ilimantar da mutum ɗaya da wannan dirhami ɗaya, wannan mutum ɗayan zai iya ilimantar da mutum 1000 da za su je su kuma su yaƙi akan tafarkin Allah. Shi na abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗa, magana ce ya dunkule ta guri ɗaya. Wa man mata fi dalabil ilmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya mutu a gurin neman ilimi, qabla husulil maqsudi, kafin ya isa abin nufinsa, ma'ana ya samu ilimin, yab'asallahu lahu malakaini, Allah zai tasar masa mala'iku guda biyu, yu'allimanihi fi qabrihi, su dinga karantar da shi a cikin kabarinsa. Ma'ana bayan mutum ya mutu a kan tafarki da neman ilimi, kafin ya samu ilimin yana ɗalibin makaranta ko makamancin haka, to Allah zai tasar masa mala'iku guda biyu su dinga karantar da shi a cikin iliminsa ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alkiyama. Saboda falalar ilimi kenan, abu ne da idan mutum ka shaukanta da shi, Allah ma yana shauƙin ka samu kai da ka himmantu da neman sa.
Da aka sai mu riƙe ilimi da kyau. Kaga ya zama Allah ya tasan maka mala'iku da za su dinga karantar da kai a cikin kabari, to kaga alamun rayuwar kabarin mutum ba kunci ba razani, domin shi makaranta ce ma a gurinsa. Wa qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, salasatu rijalin yadkhuluna an-nara bighairi zambi. Akwai mutane nau'i guda uku wayanda idan sun mutu za su shiga wuta ne kai tsaye ba tare da wani a ce ga zunubinsu ba. Kuma gashi Allah subhanahu wataala ya ce baya zalunci, to amma ga wasu mutane ya faɗa. To abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka, saboda su mutanen dama sun gidi ne akan barnar ba akan daidai ba, kuma bisa ganganci ne, ba wai cewa ko kuskure ba. Na farko, aljahilu, jahilin da la yas'alul ulama hatta mata, mutumin da yake jahili ne kuma duk abin da zai baya tambayar malamai sai dai ya gaba gadi kawai ya aikata. To wannan idan ya mutu sakamakon sa wuta Allah zai sa shi, domin ya rayu a hoti ho a fankon fakayau. Allah ya kiyaye mu. Wa rajulun lahu malun, da kuma mutumin da yake da dukiya, Allah ya hore wa mutum dukiya da yawa, la yanfaqul muslimina, kuma baya amfanar da musulmai a wannan dukiyar tasa. Kaga mutum mutane wasu ya dinga musu kuice mun ko sai dinga waye ya nema mun san da na sha wuya na nema. A to ba haka ba ne. Idan Allah ya baka dukiya da yawa, ba iya ta kai kaɗai ya baka ba, ya baka tare da ƴan uwanka, maƙotanka, ƴan garinku, ƴan ƙasanku da duk al'umma annabi na duniya. Akwai haƙƙinsa akwai abin da in ya kama ka aiwatar ba ka aiwatar ba, to sai Allah ya tambaye ka. Wa alimun ilmuhu la yanfa'un nasa, mutum na uku kuma da Allah zai sa shi a wuta ranar alkiyama ba tare da ayyana laifinsa ba, kawai zai fito, shine malamin da iliminsa baya amfanar da malamai, baya amfanar da mutane. Ya yi ilimi, Allah ya sanar da shi, yana gani ana barna sai ya shiru, sai ya ga shi tunda ya taskanci ‘ya'yansa a gida yana karanta musu, to na al'umma kar su sani su ɓata gaba ɗaya, bai da riba, ba shi da asara. To wannan malamin idan ya mutu akan irin wannan ɓoye ilimin, dama nan sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ɓoye ilimi aljamahullahu bihi yawmal qiyamati bi aljamin min narin, wanda Allah ya bashi ilimi ya ɓoye bai sanar da al'umma nan sallallahu alaihi wasallam ba, Allah zai masa linzami da wannan ilimin, azabar da shi linzamin gidan wuta, azabtar da shi ranar alkiyama. Allah ka kiyaye mu. Shi yasa yana da muhimmanci mutum a dinga tunatar da yan uwa. Dama nan sallallahu alaihi wasallam yayi wasu da cewa ballighu anni walau ayat, ka isar min da abin da ka ji daga gare ni ko da aya guda ɗaya. Allah ka ba mu iko. Wa al Hatimi radiyallahu anhu, an karbo daga Hatimi Allah ya kare yadda a gare shi ya ce, manidda arba'atu, wanda ya da'awar abubuwa guda huɗu, walam ya amal arba'atan, bai kuma aikata abubuwa guda huɗu ba, fa da'awahu ba'ilatu, to da'awarsa ta aikata wa'annan abubuwa guda huɗu ɓatacciya ce, ba zai samu fa'idar ta ba. Na farko ya ce manidda hubbal jannati, duk wanda yake da'awar yana son shiga aljanna, walam yatasaddaq bi malihi, kuma bai yi sadaka da dukiyarsa ba, fa da'awahu ba'ilatu, da'awarsa ta son shiga aljanna ɓatacciya ce. To shine karin magana ba wace ke ce ai ana siyan aljanna da kuɗi, ba wai siya ba ne nawa aka siyar a taya, a'a, in kawai aikin da zaka yi in Allah ya baka kuɗi zaka samu aljanna, ba abin da zai hana ka cikin yarda Allah. Da haka in mutum yana son ya shiga aljanna, to ya amfani da dukiyarsa ya amfanar da al'umma musulmi. Shi da ya ce malla wa malla wa lam yatasaddaq bi mali fa da'awa ba wanda yake da wasu aljanna bai sadaka da dukiyarsa, to wannan da'awar tasa ta san aljanna ɓatacciya ce. Wa man da khawfan nari, wanda yake da'awar yana tsoron shiga wuta a ranar lahira, walam yatub min zunubi, bai tuba ga barin aikata zunubi ba, fa da'awahu batilatu, to da'awarsa ɓatacciya ce. Kana cewa yanzu an da Allah ya faɗi azabar wutan nan, ga mala'iku, ga gudumomi na bakin ƙarfi, in an daki mutum sai haƙarƙarin sai haɗe, ko mutum yana haka yana yin zunubi yana salaba kuskure ba, to na dawo ta tsoron wuta ba batilatu, ɓatacciya ce, ba abin da za ta amfana masa. Wa man da'a hubban nabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yake da'awar soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallama, wa yakrahu masakina wal fuqara, kuma yake kin ko yake kyankyamin miskinai da talakawa, fa da'awahu batilatun, da'awarsa ɓatacciya ce, domin ba haka annabi sallallahu alaihi wasallama yake ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama kowa nasa ne, mai kuɗi da talaka, malami da jahili, babba da yaro, mace da namiji, mai shi da babu shi, mai lafiya da mara lafiya na ƙasar shi.
Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da haka shi kuma duk masoyi mai biyayya ne, mai koyi ne ga wanda yake so. Da haka in dai soyayya ka ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta gaskiya ce, dole za a ga kana ƙoƙarin kwatanta abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so. Wa man idda'a hubballahi, na huɗu kuma wanda yake da'awar yana son Allah, yana ƙaunar Allah, walam yantahi anil harami, bai kuma hannu ga barin haram ba, fa da'awahu batilatu, da'awarsa ɓatacciya ce. Ma'ana mutum yana cewa ka ai ina shauƙin Allah, ina jin Allah a raina, ai da a ce lahira ƙofa ce da ake shiga, saboda yadda nake sa da Allah da na buɗe na shiga. Kuma ka ga mutum duk abubuwa na haram da Allah ya hana bai hannu ba, to wannan fa da'awahu batilatu, da'awarsa ɓatacciya ce. Da haka yana da kyau mutane sai muna bibiya abubuwa a sannu sannu, muna kuma neman taimakon Allah, Allah ya taimake mu bi shi, domin biyayyar Allah baiwa ce da Allah yake yi wa wanda ya so, ba wayanka ba ne, ba dabararka ba. Da haka sai an ta'adda Allah ya taimake mu mu zama nasa. Allah ka yadda da mu, Allah ka amsa ibadunmu, wannan azumi da muke ciki Allah ka amsa mana, wannan annoba da ta damu duniya Allah ka yaye mana, al'ummar musulmi da ake cikin kunci Allah ka yaye, waɗanda ba cin yau ba na gobe Allah ka fi mu sani, kan yi maka shishigi bayan ka ne Allah ka ba su, kai ka san yadda za ka yanzu ko man ya sha'u bi ghairi hisab. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.